Yadda tsutsa ta janyo wa manoma asarar Naira miliyan 500 a Kano. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Wasu manoman a ƙaramar hukumar Bagwai na jihar Kano sun koka kan yadda tsutsa ke lalata musu amfanin gona. Manoman sun ce sun yi asarar amfanin gona da ta kai kusan Naira miliyan 500. Sun kuma ce tsutsar ta shafi kusan hekta 1,000 na gonakinsu. Wani manomin tumatir, Bello Idris, ya ce suna cikin wahalhalu kan yadda tsutsar ta addabe su. "Za mu noma tumatir mu sayi taki 50,000, mu sayi maganin feshi 10,000 da man fetur amma duk a banza," inji shi. Ya yi kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki da kuma gano inda matsalar take. Haka zalika shi ma Sama'ila Bello, mazaunin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya ce tsutsar na lalata musu amfanin gona cikin lokaci ƙanƙani. "Muna so gwamnati ta taimaka mana a duba a ɓangaren iri ne ko maganin feshi ne ba a sayar da mai kyau," inji Bello. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.